Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad, nake cewa a yi sauraro lafiya. A yau ne ake sa ran ministan ƙwadago da aiki, wato Dr. Chris Ngige, zai gana da shugabannin ƙungiyar malaman jam'o'i a wani ɓangare na ƙoƙarin kawo ƙarshen yajin aiki da ƙungiyar ke yi. Hakan ne na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta umarci mambobinta da su toshe manyan titunan gwamnatin tarayya a jihohi 36 da kuma babban birnin tarayya a ranar 28 daga watan Fabrairu a shekara ta 2022 domin nuna adawa da yajin aiki da suke yi. Kakakin ma'aikatar ƙwadago da samar da ayyukan yi, wato Charles Akpan, ya tabbatar wa maneman labarai taron da aka shirya yi a jiya. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Bauchi ta tabbatar da mutuwar mutane huɗu a wani hatsarin mota da ya afku a kwanan baya kusa da Giwo Science Academy da ke kan hanyar Bauchi zuwa Kano, kimanin kilomita 10 daga cikin birnin Bauchi. Kwamandan sashen jihar, wato Yusuf Abdullahi, wanda ya tabbatar da hakan a kwanakin baya, ya ce hatsarin ya afku ne da ƙarfe 2:45 na rana. Ya ce wasu mutane bakwai sun jikata a hatsarin, wanda ya hada da motocin kasuwanci guda biyu, kuma ya faru ne sakamakon wuce gona da iri da kuma tuƙi mai hatsari. A cewarsa, waɗanda suka samu raunuka daban-daban sun hada da maza biyar manya da mata biyu, yayin da aka ajiye gawarwaki a asibiti guda inda za a miƙa su ga 'yan uwansu domin yi musu jana'iza. Za mu leƙa zuwa kasuwanci. A jiya an dakatar da ayyukan tashoshin jiragen ruwa a duka Tin Can Island da Port and Terminal Multipurpose Limited, biyu bayan janye ayyukan da wakilai da masu jigilar kayayyaki da ke aiki a tashoshi biyu suka yi. Wakilan sun kuma yi barazanar tsawaita aikin masana'antu ga kowa da kowa tashoshin jiragen ruwa na jihar Lagos da suka hada da Apapa da Kirikiri Lighter Terminal inda ba a yi musu bukatunsu ba. Babban bankin Najeriya ya yi aike da wata takarda ga ɗaukacin dillalai da aka ba su izini da kuma sauran jama'a sun sanar da a fara amfani da takardar kuɗin e na duk wasu kayayyaki da ake shigowa da su ƙasar nan daga ranar 1 ga Fabrairu a shekara ta 2022. Koyaya masu jigilar kayayyaki da ke aiki a duka tsibirin Tin Can da PTML a makon da ya gabata sun ba hukuma sa'o'i 72 don magance kurakuran fasaha da ke fuskantar sabon tsarin kima na ikimar ko fuskantar matakan masana'antu. A yau ne kamfanin man fetur na Nigeria Limited ya gabatar da naira 550,000 na haɗe-haɗar jiragen ruwa zuwa jiragen ruwa na kowane aiki na jigilar kayayyaki na motar mota, wanda aka fi sani da fetur, wanda ya hada da NNPC Marine Logistics. A jiya ne dai aka tattaro cewa wannan cajin kan duk wani aiki na jigilar kayayyaki na daga cikin yunkurin da hukumar NNPC ta yi na dawo da cikakken kundin gudanar da ayyukanta tun bayan da dokar masana'antar man fetur da aka yi a baya. Bayan nan ta mayar da kamfanin mai na ƙasa a matsayin wani kamfani mai iyaka. An gano cewar hukumar ta sake farfado da farashin man fetur ɗin NNPC ta hanyar sabon cajin kuɗin ne ya sanya masu gidajen man suka ƙara farashin tsohon depo ɗin man fetur. Lamarin da ya tilasta wa 'yan kasuwa ƙara farashin PMS sama da kuɗin da aka amince da su, naira 142 zuwa naira 145 falita. Za mu leƙa zuwa yanayin waje. Firayim Ministan Ingila ya gaya wa 'yan majalisar cewa za a yi watsi da aikin duk na keɓance waɗanda suka gwada inganci yayin da ya bayyana rayuwarsa tare da shirin COVID, kuma duk takunkumin COVID zai ƙare a Ingila ranar Alhamis, kuma gwajin taron na kyauta zai tsaya daga 1 ga Afrilu.
A cewar Boris Johnson, daga 1 ga Afrilu bayar da gwajin kyauta za a yi niyya ga masu rauni, amma ƙungiyar likitocin Birtaniya ta ce shirin ya kasa ƙara waɗanda ke cikin haɗarin COVID. Kuma jami'un adawa sun ce tsarin Firayim Ministan na ficewa daga cutar ya yi saurin tafiya da kuma sun nuna damuwa game da koma bayan gwajin kyauta. Gwamnatin Scotland ta ce shawarar lafiyar jama'a da ta samu bata ba da shawarar ɗage takunkumin ba. A yau ne sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Antonio Guterres, ya soke ziyararsa zuwa Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo saboda taɓarɓarewar al'amura a Ukraine. A cewar kakakinsa, wato Stephane Dujarric, Guterres ya halarci taron kolin karo na 10 na tsarin sa ido kan tsarin zaman lafiya da tsaro da haɗin gwiwa a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da kuma yankin. Dujarric a cikin wata sanarwa da ya aika wa maneman labarai na Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya ya bayyana cewa dangane da taɓarɓarewar al'amura dangane da ƙasar Ukraine, babban sakataren ya soke aikinsa a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Amma Majalisar Ɗinkin Duniya, bisa ga ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya, na ci gaba da bayar da cikakken goyon bayan 'yancin kai da mutuncin yankin Ukraine a cikin iyakokinta da aka amince da ita a duniya. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafar Afirka ta zaɓi jam'iyyar Nijar, wato Zuwaira Sole, a matsayin wanda za ta jagoranci alƙalancin wasan gobe tsakanin Cote d'Ivoire da Nigeria a Abidjan. A cewar rahoton, wasan shine karo na biyu na wasan ƙarshe na neman gurbin shigar gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata na shekara ta 2022. Daraktan sadarwa na hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato Ademola Olajire, ya bayyana a wata sanarwa a ranar Litinin cewa Ayawa Mofema Zudokpe daga Togo ne zai zama kwamishinan wasan, kuma wani ɗan Togo, wato Latrikai Lawson Ogban, shine mai tantance alƙalin wasan. A yau ne wata tsohuwar 'yar wasan gaba na Super Falcons, wato Stella Mbachu, ta gargaɗi 'yan wasan ƙasar matar da su yi ƙasa a gwiwa gabanin wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka na mata da za su yi a Ivory Coast a zagaye na biyu na gasar cin kofin Afirka ta 2022. An shirya karawa ta biyu a filin wasa na Robert Champros a Abidjan. Ƙwallaye biyu da 'yar wasan gaba, wato Ifeoma Onumonu, 'yar ƙasar Amurka, ta yi ta taimakawa zakaran nahiyar Afirka sau tara ta doke takwararta ta Lady Elephant da ci 2-0 a wasan farko da suka buga a filin wasa na Moshood Abiola na ƙasa da ke Abuja a kwanan baya, inda aka tashi wasa ɗaya a wasan ƙarshe na WAFCON karo na 12 a Morocco. To jama'a, domin ƙarin bayanai akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a dukkan yanar gizo kamar Facebook, Instagram, Twitter da kuma YouTube. Kuma za ku iya samun mu a www.kaftan.tv. Ni sunana Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai